Hankali. Allah ne ya ambace ka, ya ce in kira ka in karanta ma ka ji daga bakina. Ya subhanallah. Karatun Alƙur'ani daga bakin Annabi. Da Allah ya zaka ji? Ta ina zaka tara abu? Ga Annabi a zaune, kuma kai Allah ya turo Jibril ya ce a gaya ma ka zo ka zauna a karanta ma Alƙur'anin ka ji. Ubay bin Ka'ab ya zauna. Kafin ya saurara yayi ta kuka da hawaye, yayi ta kuka da hawaye. Saboda me? Saboda murna. Saboda murna. Allah ya ce Annabi ya kira shi ya karanta mana Alƙur'ani. Ya zauna sai ya karanta masa, wasu malamai suka ce ya karanta masa lam yakunil lazina kafaru. Aka gama. To kaga wanda zai ƙara nuna maka girman Alƙur'ani daga bakin mai shi. To sannan kuma haka wata ran sai ya kira ɗaya daga cikin sahabbai, sai ya ji Abdullahi bin Mas'ud, sai ya ce masa zo. Ya zo cikin ladabi, ka san Annabi ya kira sahabbai, kiran kawai ɗaya za su ce labbaika ya Rasulallah. In ya zo ya durƙusa sai ya ce fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansar ka uwata da ubana, me kake so a yi? Inda Annabi zai ce masalan je ka kama uwar da uban, kawa za a yi. Wannan sahabi ya durƙusa gaban manzo Allah sai ya ce ka san abin da nake so ka yi min? Ya ce ban sani ba. Sai ya ce iqra alayya alquran, karanta min Qur'ani. Wannan sahabin yayi shiru, ya ce aqra'u alayka wa alayka unzil, wane ni ya Rasulullah? Kai aka saukar Alqur'ani da dumi-dumi, kuma ni yanzu in karanta ma, wane ni ya Rasulullah? Ladabi da tawadu irin na sahabbai, ya ce kar ka damu, ashtahi an asma'ahu an gaire ko min gaire, yau sha'awa nake in ji Qur'ani daga bakin wani na, karanta mu. Wannan sahabin ya zauna ya fara karanta masa Suratul Nisa, ya ringa karanta masa Suratul Nisa har yanzu inda yake cewa kaifa iza ina min kulli ummatin bi shahidin wa ina bika ala haula'i shahida. Yana zuwa nan sai aka ga Annabi ya sun koyar da kai, sai wani sahabi kusa da sai yake taba shi yana kai, baka ganin Annabi yana hawaye? Sai ya ce hasbu hasbu, ya ishe ka haka, ya ishe ka, ya isa. Annabi ya kuka da hawayensu masu albarka suka zuba saboda sauraron Alkur'ani. To kaga kenan shi yasa Imam Bukhari zai kawo wannan ko Imam Muslim, sai ya ce ana sauraron Alkur'ani daga bakin wanda ya fi ka daraja, sannan kuma ana karanta Qur'ani gaban wanda ya fi ka daraja kai mai Alkur'ani. Wai dan me? Dan a nuna maka girman matsayin Alkur'ani. Saboda haka yan uwa, kar mai kasa a gwiwa. In Allah ya baka Alkur'ani, wallahi ya gama maka komai. Duk kyautar da ake buƙata Allah ya gama ma. Shi yasa in ya baka Alkur'ani ya ji kana neman wani abu daban, sai habawa ne, so kake in baka kujerar tawa? Haka zai ce, so kake in baka kujerar tawa? Ta Allah ta kan ba. Wai ya baka Alkur'ani kuma kana hangen wani abu daban, sai ce tawa kujerar kake so in baka? Saboda haka Alkur'ani ba abun wasa ba ne. Ba littafi irin shi. Harafi ɗaya kana da lada 10. Harafi ɗaya kana da lada 10. Idan kai alwala kana da lada 20. In ka kalli gabar kana da lada 30. In ka sa a nafila a zaune kana da lada 50. In a tsaye ne kowane harafi kana da lada 100. In ka ce alif lam mim, harufan nan guda uku yadda muka tsaro su ɗin nan haka, in kana zaune ne haka kawai kana da lada 30, kowanne goma goma. Inda alwala kowanne 20 20. In a sallah ne nafila a zaune kowanne 50 50, 150. In ku a tsaye ne a nafila kowanne kana lada 100 100. Harufan nan guda uku, alifun lamun mimun, kana da harufa uku, kana da lada 300. A haka in ka gama Qur'anin lada nawa za a rubuta maka? Sannan sai malamai suka ce ɗauko alif ɗin, idan ka rubuta shi aka ce alif, rubuta mana sunan shi. Alif, kaga zaka sa alif, ka sa lam, sai ka sa faguji, ba shine alif ba? To wannan alif da ka rubuta sunan shi, su ma haruffa ne a ƙarƙashin sa. Ga wancan haruffan da aka ce kana da lada 100 inda alwala, in a sallah ne. To sannan sai ka dawo ka rubuta masa sunan shi alif, haruffa guda uku, su ma kowane harafi ne kana da wancan ladan. Su ma wannan uku har yanzu ƙara fidda mana sunan su, ina za a tike? Ba wajen tikewa kenan. Kawai mai Alƙur'ani shi kawai yana rolling ne cikin mai cikin lada kawai, baya tsayawa shi. To haka idan aka baka wannan ladan misali a haka, Alif lam mim ɗinka kana da wannan ladan, in ba Alqur'ani ba babu. Shi yasa wanda ya fana'i Alqur'ani sai ji shi yanzu matakin da yake kai ba ma yana yin karatun ne dan lada ba. Yanzu ba ana yin abin nan musaffa nan ba, ba wanda zai zo ne ya ce dan lada yake. Shi kawai karatun yake, saƙon yake isarwa, kuma Allah ya sani saboda yayi fana'i, yayi baƙa'i. In ka ji ana wannan abun naku ba lada, wata wani dattijan mu mai shekara kusan 100 banan nan ya rasu, bai fasa ba, ana musaffa da shi. Da safe sai wani ya ce, "Jiya kun dame mu, kun hana mu bacci, wannan abun naku ai ba lada." Ya ce, "Ai ba dan lada muke yi." Ya ce, "Ba dan lada muke yi ba." To hakan ne ai, ana kai limit din da ba buƙatar lada. A'a, in ka ji ana lada to har yanzu an fara ne, amma da an shiga an tafi an yi fana'i an yi baƙa'i, ba buƙatar lada ake ba. Me yasa can da ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allaha kaseeran waz zakirati, sai ce a addallahu lahum, waɗancan maza da matan gaba ɗaya, a addallahu lahum magfiratan ɗaya wa ajran biyu aziman uku. To sai malamai suka ce akwai wanda in sun tafi ba buƙatar su magfiratan ba, ba buƙatar su ajran ba, a'a, aziman din suke nema. Su suna yi ne kawai don su samu yardar Allah, ba dan lada ba, ba dan lada ba. Sayyida Nana Nafisa, kabarinta ta tauna da kanta, da ta shiga ciki sai da ta yi sauka 1000 a ciki. Ta ce saboda me? Saboda matsala ta kabari. Sauka 1000, mahaddacin Alkur'ani ce, jikar manzo Allah ce Alawiya. Kullum za ta yi nafila 1000 ta sa Alkur'ani, in ta gama sai ta ce ladan a kai wa kakana a kabarinsa. Sai da Nafisa ta ce ba dan aljanna ne ke wannan ibadar ba, ina idan in samu yardar Allah. Aka ce ba kya idan aljanna? Ta ce a'a, in dan aljanna zan yi kenan, ashe in babu aljannar ba zan bauta wa Allah ba kenan. To shi saka ƴan uwan Allah ya baka Alqur'ani an gama. Annabi Suleiman alaihi salam, ai magana tsuntsu aka bashi da ya karɓi mulki daga hannun mahaifinsa da ya gado, warisa Sulaimanu Dauda wa qala ya ayyuhan nasu, sai ce limna mantiqa dayr. Jama'a ku sani an sanar da mu magana tsuntsaye. Ullimna mantiqa dairi, an sanar da mu magana tsuntsaye. Lakcarsa ta farko kenan bainan nas, ya ce an sanar da mu magana tsuntsaye. A'a, to idan za a sanar da annabi cikin annabawa, saboda an sanar da yin mantiqa dair yake tutiya da haka, Annabi Suleiman, da Allah yaya kai dan uwa da aka sanar da kai maganar Allah? Annabi ne cikin annabawa ya ce kullum ma mantiqa dair. To ya kai da Allah ne fa yanzu kai magana Allah kake karantawa. Shi yasa Maulana Sheikhul Islam wasu Adatul Anam da yake magana a irin wannan gabar da ya zo kirari akan Alqur'ani, da ya ce Muhammadu Abdullahi sayyidu kalkihi falam Arfa an yawman ila ghairihi shakwa, sai ce lahu ayatun tabqa madaddahari ba'da ma talasha siwaha aina zalmanni wa salwa. Sai ce kitabun karimun min karimin munazzalun alaika kariman min kiramin alau maswa. Da yawa annabi kirari ya ce annabi mai suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan bawan Allah mai suna Muhammadu shayebo, ya ce shugaban talakai gaba ɗaya. Sai ya ce falam Arfa an yawmin ila garihi shakwa, ban taɓa ɗaukan kuka na kai wani ba in ba shi ba, duk kuka na gurinsa nake kaiwa. Sai ya ce domin lahu ayatun tabqa, yana da wata aya mu'jiza guda ɗaya da ta wanzu madaddari tsawon zamani. Lahu ayatun tabqa madaddari ba'da ma talasha siwaha, bayan wannan mu'jizar da ta zo sai ta shafe siwaha wanda ba ita ba, duk ta shafe su. Ta shafe Attaura, ta shafe Linjila, ta shafe Zabura, ta shafe suhufi Ibrahim, ta shafe duk wancan suhufi Musa duka. Ayatun tabqa ita kaɗai ta wanzu madaddahari ba da ma talasha siwaha. Sai ce aina zaman wa salwa. Da Allah yanzu akwai maganar manna da salwa? Babu su. Amma Qur'ani ba akwai shi. Sai ce kitabun karimun, wani littafi ne mai darajar gaske Alqur'ani, kitabun karimun Littafi ne mai girman daraja. Min karimin, aka kawo shi daga Ubangiji Karim. Min karimin munazzalun alaika kariman, aka saukar da shi gare ka ya Rasulullah, annabi mai daraja. Sai ce min kiramin alau maswa, daga mala'iku masu daraja wanda aka danka musu hidimar kawo Alqur'ani. Kaga karim, kitabun karimun, min karimin munazzalun alaika kariman, sannan sai ya kawo jam'ul karim, sai ce min kiramin alau maswa. Saboda haka yan uwa, babu kamar Alqur'ani. Mu gode wa Allah, Allah da ya bamu Alqur'ani ya zama shine littafin, ya bamu annabi ya zama shine annabi, ya bamu Ka'aba ita ce alƙiblar, ya bamu Ramadan ya zama shine watan mu na azumi, ya bamu duk abin da ya kamata ya bamu. Wallahi mu gode wa Allah, Allah ya gama mana kyauta. Duk kyauta da ake nema, Allah ya gama mana ita. Wannan kenan. Sannan abu na kusa da ƙarshe, akan abin da ya shafi aure nake so in yi ɗan tsokaci kaɗan, tunda walima ta aure ce. Kamar yadda walima take sunna, aure sunna ce daga cikin sunnonin Annabi. Domin ka san girman aure, shi ya saka ma Manzon Allah da kansa yake tutiya da aure. Sai ya ce, "Kharajtu min nikahi wa lam akhruj min sifahi, min ladun Adama ila an waladani abi wa ummi, lam yusibni min sifahil jahiliyyati shay'un." Manzon Allah da kansa ya ce, na fito ta hanyar aure, wa lam akhruj min sifahi, ban fito ta hanyar banza ba. Min ladun Adama, tun daga Annabi Adam, ila an waladani abi wa ummi, har zuwa lokacin da mahaifiyata Nana Aminatu, ummu sirri wal asrari, ummul barakati wal barakati, ummul fatihi wal futuhati, ta haifan da mahaifina Abu Sirri wal Asrar Sayyidi Abdullah, har suka haife ni, ya ce wannan hanyar lam yusibni min sifahi jahiliyyati shay'un, wani abu na jahiliya bai ratso hanyar ba, bai ratso hanyar ba. Iyayen Annabi gaba ɗayansu, tun daga kan Annabi Adam ba har zuwa kan Sayyidi Abdullah da Sayyida Aminatu, wannan guda biyu suka haifar da shi. Annabi ya ce ba wani abu na banza da ya ratso. Kuma dukkansu musulmai ne, dukkansu mutanen kirki ne, dukkansu gaba ɗaya, dukkansu. Shi yasa ma Shekul Islam yake cewa, Muhammad yake cewa, fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadi. Sai ya ce wa halla li aslabil lazina qad aslamu. Yace farkon halitta hasken Manzon Allah da aka ɗauko sai aka sa shi a cikin tsatson wanda suka musulunta. Li aslabil lazina qad aslamu, tsatson wanda suka musulunta aka ringa sa shi, daga wannan tsatso ya zo wannan, daga wannan tsatso ya zo wannan, har ya zo kan Sayyidi Abdullahi, har ya zo kan Sayyida Aminatu. Dukkan su gaba ɗayan su ba mutumin da zaka ce ba na kirki ba, duk gaba ɗaya. In ka ji mutum yana taɓa wannan janabin, ba mar kashafi ba ne ai, bai balaga akan annabin ba ne, har yanzu shi yaro ne. Lokacin da ya balaga ya gane abin yake, sai ya gane shi ba shi ya yi kuskure a baya. Iyayen Manzon Allah, kututturan dabino ya taka ba, yake kudu ba a kai, sai wani ya kawo katako ya masa mumbari mai hawa uku, sai aka janye kututturan. Annabi yana hawa yana kudu ba, sai aka ji a masallaci nishi kamar kuma za ta haihu. Sai aka gane ashe kututturan nan ne yake kuka. Annabi sai ya sauko daga kan wannan mumbarin, ya zauna jikinsa haka, sai yake lallashinsa, yana jijjiga shi, yana yi shiru, yana yi shiru. Can sai yake magana da shi, ya kara kunnensa jikin kututturen yana jin magana. Annabi Suleiman yana magana da tsuntsu, shi Annabi da kututture yake magana. Sai ya ce, me damuwarka kake kuka? Ya ce, ya Rasulullahi, dole in yi kuka saboda ne kake takawa ina jin daɗi. Yau an kawo katako an janye ni, dole in yi kuka saboda na rasa ka ya Rasulullah. Ya ce, karka damu, yi haƙuri, ranar alkiyama zan baka aljanna, in dasa ka a cikin aljanna ka yi 'ya'ya, 'yan aljanna auliya ullahi su ringa tsintar 'ya'yanka suna ci. Hakan yayi maka ko in barka a nan duniya in zinza ka tsoro? Sai ce, a can aljanna da. Ya ce, to an baka aljanna. Me yayi aka bashi aljanna? Saboda Annabi ya taka shi yayi kudu ba akai. Kututturan dabino ne, saboda ya raba Annabi sai yayi daraja. Buraka da ta ɗauki Manzon Allah zuwa sama, A Isra'i da ta Annabi zai zo ya hau, da ta ɗan yi turza haka, sai Jibril ya mata tsawa ya ce, "Ki kula mai da hankali, kai da kalki ne zai hau gadon bayan ki." Ta nutsu da ta sun koyar da kai, ta ringa haɗa gumi can, sai ta ɗauke ta ce, "A yafe mun, ban sani ba ai. Da ta yi wasa za a shafe mata, za a shafe ta ne." Sai Annabi ya ce, "An yafe miki, an miki ramana." Ta ce, "Ya Rasulullahi, ramanar aban aljanna in ji tukun." Ya ce, "An baki aljanna." Ta ce, "Kuma ina so na biyu, ranar kiyama duk abin hawanka ka ajiye ni ka hau ni." Ya ce, "A'a, wannan ɗin ki haƙuri, akwai kasuwa, ita za a hauke, ba za a hauke a lahira ba, amma a nan da yanzu za a yi hidimar da za a yi hidimar da za a yi da ke." Aka je Isra'ila ta aka yi mi'raji da ita, aka dawo aka sallame ta, ta zama yar aljanna. Saboda me? Jikinta ya ɗauki jikin Annabi. Ta yi wa Annabi na 'yan lokuta ba ko awa bai kai ba, domin subhanallazi asra bi abdi ne ce lailan, dan yanki ne na dare kawai aka cira, aka gama hidimar, aka dawo. Wannan burakar ta zama yar aljanna saboda mai tayi wa Annabi hidima na lokaci ɗaya. Yaya wadda ta ɗauki annabin a cikin cikinta wata 9 da wasu kwanaki, ita kuma a ce ba za ta yi ga aljanna ba? In ana wuce aljanna, ai iyayen Annabi sun wuce aljanna. Mecece aljanna kuma? Wace ce aljanna? Ga ta nan a Madina, Annabi ya ballo ya ajiye. Ga ta a Madina an ballo an ajiye. Huwal hibbu Ibrahim qad jaa za'iran li Ahmad khairul alamin wa shakiran, faman kana yanhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'iran, lahu al masjidul a'la fada'a mushiduhu wa adda'a rawdal jinani mujawira. Ga ta nan a nan Madina an ajiye, aljanna ce. Yau da ka hau jirgi awa 4 ka je ka sauka, yanzu nan zaka shiga, kana wa Annabi sallama, ka gama ziyararka, zo ga rauda ka shiga, an Annabi ya kawo ya ajiye maka. In ka shiga rauda, inda za ku yi magana da mutum a waya, in ya ce maka kana ina, ka ce ina cikin aljanna, inda za ka rantsi da ƙwar'anan duniya gaba ɗaya ba ka fara a kanka, a aljanna kake. Ga ta nan, Shekul Islam ya ce ya ciro ya ajiye. Ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Duk wanda ya gida ya gyara, in ka zo a ƙofar gida zaka cire takalmin, ko kafin ka hau tayil ko kafin ka hau kafet zaka cire takalmi tukun ka shiga, saboda girmama shimfiɗar ba. To shi mai gida in ka zo a cikin aljanna zaka cire takalman nan kafin ka shiga gidansa. Aljanna aka ballo aka ajiye a ƙofar gidan. In ka zo shiga, cire takalman ka a ƙofar gidan Annabi, a cikin aljanna ka cire. Idan za a ajiye aljanna a ƙofar gidansa, da Allah ya zauren gidan yake, ya farfajiyar gidan, yaya ɗakunan gidan da aka wa suna sukutum Suratul Hujurati, yaya iyalan gidan, yaya shi mai gidan kansa, to yaya ga wanda suka ɗauke shi? Yanzu gidansa ne fa inda ke ciki, wanda yake cewa ana khairukum baitan, na fi ku gida, in ji Annabi. In ana maganan gida, kowa ya ka gidansu. Da manzo Allah ya ka gidansa, ya shafe kowane gida. Sai ya ce wa ana khairukum aban, kuma ya ce na fi ku baba wallahi. Kowa ya kawo baban shi, tun daga kan Annabi Adam, kowa ya ce babana wane, babana wane. A zo a je da babanni a gani. Da Annabi ya zo da sayyidul, ya zo da Abul Asrari, Sayyidi Abdullahi, yana tsayawa ya shafa baban kowa. Yanzu kowa ba baba ba ne, yanzu kowa ɗa ne ga baban, kowa photocopy ne. Wa ana khairukum aban, Annabi ya ce na fi ku baba wallahi, na fi ku baba, in ji Annabi. To inda ana wuce limit ɗin aljanna, iyayen Annabi sun wuce. Shi ya saka babu kafiri a cikin iyayen Annabi kaf. A ce wai wane wane wane, ka je ka samu wani kafiri, babu. Shi da me ake zama kafiri ne? Ba da bautan gunki ba? Kaf iyayen Annabi ba wanda ya bauta gunki. Ya sa malamai suke ta sukuwar kwato baban Annabi Ibrahim. Wa yaza qala Ibrahimu li abihi Azara. Wannan Azaran malamai suka ce ba babansa ne wanda ya haife shi ba. Asalin babansa wanda ya haife shi Tarik, sunan shi Tarik, shi kuma musulmi ne, bai taɓa bautar gunki ba. Wannan bai bautan gumakan, shi asalin shi babban Annabi Ibrahim ne, kanin babansa ne. Kanin uba kuma ana ce masa baba. Shi ya saka ba babansa ne wanda ya haife shi ba kwata-kwata. Shi yasa in ka biyo cikin da ka zo kan baban Annabi Ibrahim, sai ka yi turus, sai ka ce to ai kuma wai su kala Ibrahim labihi Azara, can gashi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru Wala yughni anka shay'a. Gashi nan, ma kana lin nabi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurbi. Gashi can kuma yana cewa wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, sai yana ta rabbi baba, ya Ubangiji ka gafarta wa babana. To ya abin yake ne? Sai suka ce a ba shi ya haife shi ba, wannan duka yana cikin kannan mahaifinsa ne, shi baban nasa ba kafiri ba ne, bai taɓa bautar gunki ba. Saboda haka tsallaka ka wuce har ka je ka dangana da Annabi Adam, ba za ka samu kafiri guda ɗaya cikin iyayen manzan babu shi, ba za ka samu ba. To shi yasa sai yake tutiya da aure. Kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun adama ila an waladani abi wa ummi lam yusibni min sifahil jahiliyyati shay'un. Daga nan sai manzon Allah ya ce, ya ma'asharar shabab, man istada'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yastati fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Yace ya ku taron samari yan bana bakwai, ina horon ku ku yi aure, wanda ya samu ba'a a cikin ku yi aure. Ba'a malamai suka ce ko gidan da zaka sa ta ko sadaki ko ƙarfin biya mata buƙata ko riƙe ta. Ala ayi halin, ko da wanne ka fassara dai ka yi auren. Kamar a tambayi annabi me fa'idar auren, sai annabi ya ce fa innahu aghaddu lil basar, yana rintsa ido, ba za ka kalli matan mutane ba. Idan kallon matan mutane cuta ce, yin aure shine maganin sa. Na biyu sai ya ce wa ahsanu lil farji, yana kiyaye gaba, ba zai bari ka yi zina ba. Idan zina cuta ce, aure shine maganin wannan cutar, ka yi aure, in ji manzon Allah. Wani sahabinsa ya zo, sai annabi ya ce masa alaka zauja, kana da mata? Sai ce la. Wala jariya, ku yanga fa? Yace babu. Wa anta musirun bi khairin, kana da kuɗi? Yace wa ana musirun bi khairin. Kuma baka yi aure ba? Sai ya ce wallahi ban yi aure ba ya Rasulullah. Sai an ce mini kwani shayadin, kana cikin yan uwan shedanu. Walau kunta minan nasara la kunta min ruhbanihim, da kana cikin nasara ma da ka zama fada fadan su. Kaga an ciciga shi ai, dole ya je ya aure. Sai ce inna min sunnatina annika, ka sani aure na cikin sunnar. Famar ragiba an sunnati falaysa min, wanda ya kyamaci sunna ta bai aure ba to baya tare da ni, ba zai samu ceto ba. To kaga wannan yana nuna mai kwadaitarwa akan aure, targifin nika. Sannan sai a wani gun sai yake cewa tazawwaju wala tudalliqu, ku yi aure banda shika, ku yi aure kar ku yi shika. Shi yasa ma malamai suka ce yini ɗaya tak da aure, ka yini ɗaya da aure ya fi ibada shekara 1000 na mara aure. Raka'a biyu na mai aure, an ɗaura maka aure da minti 10, in ka zo kai raka'a biyu kai assalamu alaikum, sai gwauro ya yi raka'a 1000 tukun za a daidaita ga wanne ne ya fi wani, saboda daraja matsayin aure, saboda matsayin aure. To wannan duka yana nuna mana mai targib, kwaɗaitarwa. To shikenan sai ka ce ni ina tsoron talauci, sai ka ce tsoron talauci sai na yi gidan kaina, sai na samu shago a kasuwa, sai na gama digiri, sai na yi digirgi, sai na yi waye zan yi aure. A'a, liability nake ji, yawan wahala kaza kaza. Yace a'a, man taraka nikaha makafatan iyali falaysa minna. Duk wanda ya ya aure dan tsoron iyali to baya tare da Annabi Adamu da aka jefo shi duniya, kakanmu Annabi Adam Abul Bashar, kafin ya bar duniya sai da ƴaƴa da jikoki 100,000. Ƴaƴansa, jikokinsa, ƴaƴa jikoki 100,000, kuma duk shi yake riƙe da su, shi yake ci da su, ya sha da su. Inda yawan iyali yana kashe mutum kafin kwana ya ƙare, da Annabi Adam ba zai kai shekarunsa ba. Kar ka ji tsoron komai, yi aure. Aure wani ƙofar arziki ma ba a buɗe shi sai kayi auren. A kulle yake kif, da kayi aure sai Allah ya ce ku buɗe ma, sai a buɗe kuma sai ga kawai arziki yana zuwa ta ko'ina. Ba abin da ya kai aure. Aure sunnar annaba ne gaba ɗaya. Ai shi ya saka ba inda talauci zai hana aure, da annabi bai ba wani sahabinsa aure ba. Annabi yana zaune sai wata mace haka sai ta shigo, sai ta tako ta shigo. Ka san in kana neman annabi ana shiga yanayi, baka kallon kowa a gabanka. Mai neman annabi Da mai neman Alƙur'ani suna shiga yanayi su fita a yanayi. Lokacin da mai neman Alƙur'ani yake kan ganiyar Alƙur'aninsa, ko lokacin da yake riƙe da mic yana karanta Alƙur'ani, inda a cikin mutum 1000 ne ji zai kamar shi kaɗai ne a gurin, saboda me? Yana cikin yanayi. To haka mai neman manzan Allah yakan fita a yanayi. Annabi inda shi zaka nema, to sai ka fita a yanayi, sai ka ɗimauci. Ka duba kunya irin na yamaci, amma sai ta taka ta zo ta tsallaka sahabbai gaba ɗaya, sai da ta je kusa da manzon Allah, ta tsaya ta kalla annabi, ta ce, "Ya Rasulullahi, inni wahabtuka nafsi, na baka kaina." Annabi ya kalle ta, fa nazara ilaiha wa sawwaba nazara ilaiha, ya kalle ta sama da ƙasa, bai ce komai ba, sai ta koma ta zauna. Ita dai ba a sallame ta ba. Ka san inda ya karɓa yayi magana wa ya buɗe bakinsa mai albarka ya ce an karɓe ki, to daga nan sai dai a buɗe mata hanya ta shiga gida, ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. Ba wanda ya sai ce ina sadaki, ina alwalinta, ina ƴan uwanta, ina danginta. Akan neman wannan sai ka zama ɗan wuta kai tsaye. Ba layinka ba ne. Shi kaɗai aka yi rije wa ɗan gatan Allah. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahaban nafsaha lin nabiyyi narada an-nabiyyu wan yastankihaha, sai Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Da mace ta zo ta ce baka na baka kaina, annabi ya duba ya ga tayi mar, in ya ce ya karɓa, sai Allah ya ce an baka, ta zama matarka, amma khalisatan laka, kai kadai ne riji wa dan gatan Allah, min dunil mu'minin, banda sauran mu'mini, naka ne kai kadai. To da annabi yayi magana ta zama uwar mu'mini, amma bai karɓa ba, sai ta koma gefe ta zauna. Sai wani sahabi ya daga ya ce, ya Rasulullahi, in baka da buƙata aura min ita. Annabi ya ce kana da sadaki? Ya ce ga mayafi na. Annabi ya ce in mun karɓi mayafinka ai baka da komai, in mun bata baka da komai, in mun dawo maka da shi bai zama sadaki ba, ka je ka nemo wani abu a muku sadaki. Ya je dawo babu, ya koma ya zauna, ya ce ni dai ina son ta, kawo sadaki. Ya ce babu. Annabi ya ce to ga dama ta ƙarshe, ka je ka nemo ko da zoben bakin ƙarfe ka kawo in muku sadaki da shi. Ya je karaɗe gidansa ya dawo, zoben bakin ƙarfe ba shi da shi, ba shi da shi. Ya ce babu ya Rasulullah. Ya ce iltamis walau khataman min hadid, ko zoben bakin ƙarfe. Ya ce babu. Ya koma ya haɗa kai da gwiwa ya zauna. Can sai annabi ya ce masa amma aka shehu min alquran, yaya alqur'ani ka san wani abu ne? Ya tashi ya gyara zama ya ce ai ni alaran ma da ya Rasulullah. Ya ce in dai alqur'ani ne akwai. Ya ce ina ka haddace? Ce na haddace suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza, suratu kaza da suratul baqara. Zai wuce sai annabi ya ce ya isa. Da suratul baqara a ciki? Ce eh. Yace an kaha tuka ha bima ma aka min alquran, na aura maka ita, sadakin shine ka sanar da ita abin da ka haddace na alqur'ani, ta zama matarka. Shikenan aka kulla musu aure. Da Allah ka duba ba rashi in a yanzu ne kamar a ce wai talauci, ga zoban bakin ƙarfe ba shi da shi, inda rashi yana sa a ki ba mutum aure a ba wannan. Amma annabi ce an baka aurenta, saboda su a gurin su talauci ba rashin kuɗi ne talauci ba, a'a, rasa annabi shine talauci. In ka rasa annabi duk arzikinka, da ce duk garin Hadeja a cika ma shi da dinare da azurfa, dukiyarka ce arzikinka ne, amma baka da annabi, kai ne talaka fitik. Da duk Hadeja baka da komai daga takalminka sai mayafinka, amma kai masoyin annabi ne, aka ɗaura a sikeli aka ga ba wanda ya kai ka san annabi, to kai ne mai arzikin Hadeja gaba ɗaya ranka ta kaf. Saboda haka su rasa annabi shine talauci, shine tsiya. To kaga ashe inda za a ba mutum dan talauci da za a da ba za a ba wannan sahaba. To shi ya saka ƴan uwa kada talauci hana ma aure. Abu na ƙarshe na kusa da ƙarshe shine wa ya kamata a aura, ita kuma wa ya kamata ta aura. Kai in zaka aura wace irin mace ya kamata ka aura, ita kuma za ta aura wanne irin miji ya kamata ta aura. Kai in zaka aura sai aka ce annabi ya ce gidaje ne guda huɗu.
Duk za ka iya shiga kowane gida ka nema aure yayi. Tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha, wa li jamaliha, wa li nasabiha, wa li diniha. Ɗaya gidan dai gidan kyau ne, kyakkyawa ce, allura tsaka ɗaki, mai rabo ka ɗauka, san wanda ya samu, kin wanda ya rasa, kyakkyawa ce. Ɗaya gidan kuma gidan masu kuɗi ne, akwai kuɗi a gidan, ko ita kanta irin masu kuɗi ce, ko ita kanta mai kuɗi ce. Ɗaya gidan kuma gidan nasaba ne, akwai dangi, kyawawan dangi, ma'ana da an yi maganar nasaba za ce a irin gidan suwa ne, ai gade ne ai. Ɗaya gidan kuma gidan addini. Gida nawa kenan? Hudu. To kowane za ka iya shiga ka nemi aure, ba haramci. In kyau kake so, je ka, inna Allah jamil wa yuhibbul jamal. In kuɗi ne, je ka, kuɗi yana da kyau. In nasaba ne, je ka, yana da kyau. Sai annabi ce amma in za ka bi shawara ta, fa alayka bi zati din. Ka aure mai addini. Ka aure mai addini. Har ma in ka ki tare bari ya daka, hannunka zai talauci, zai taba ƙasa. Shine ma'ana tare bar daga turabu. Daga turabu. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahudduna ala da'amil miskin wa ta'kuluna turasa aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Can sai ya ce da ya ce falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw id'amun fi yawmin zi masgaba, yatima za maqraba aw miskinan za matraba. Daga turabu. In ka ki auren mai addini, tari bar ya daka, hannunka zai taba ƙasa, ma'ana zaka zama talaka fitik. Malamai suka ce kamar addu'a annabi sai ce ka auri mai addini. To a nan mai addini ba, to in zaka je neman aure, abinda zaka fifita akai addini. In ta zo maka da kyau, ribar kafa. In ta zo yar masu kuɗi, ribar kafa. In ta zo yar nasaba, ribar kafa. Kai dai ka aure ta ne dan addininta. Fa alaika bi zati din. Addini shine lamba. In ta zo da kuɗi, ɗauke shi a zero. In ta zo da kyau, zero. In ta zo da nasaba, zero. Zai ƙara lamban ka ƙarfi ne kawai. In ka sa ɗaya ka sa zero, ba ya zama 10 ba? In ka ƙara zero ɗaya ba ya zama 100 ba? In ka ƙara zero ɗaya ba ya zama 1000 ba? Kaga addinin ka ɗaya lamba, ta zo da kyau yayi, ta zo da kuɗi yayi, ta zo da dangi yayi. Yanzu lamba 1000 ya tashi, lamba ka ta yi ƙarfi. Amma in za ka cire zero ɗaya ya zama 100, ka cire zero biyu ya zama 10, ka cire zero uku, ɗayanka yana nan ba zai canja ba. Amma inda za ka sa ɗaya ka sa zero uku ka ƙara uku ya zama miliyan 1. Inda za ka cire lamba ɗaya na wannan zero shidan, ya sunansu? Banza. To haka duk matar da ta zo maka da kyau ba addini, banza ka auro. Duk matar da ta zo maka da kuɗi ba addini, banza ka auro. Duk matar da ta zo maka da nasaba ba addini, banza ka kawo gida. Ta zo a banza, za ta mutu a banza, ta koma a banza. Fa alaika bi zati din. Ina ba ta mun gane. Saboda haka ka aure mai addini. To shikenan, ka aure mai addini, ya take? Sai manzo Allah ya ce iza nazarta ilaiha sarratka. Kallanta zaka yi kawai ka ji farin ciki. Ba ka da kwakwandala, amma da ka shiga gida ka yi sallama, ta zo ta tsaya a gaban ka, ka kalle ta kawai za ta ma murmushi, sai ka ji duniyar gaba ɗaya ka kai sarki ne ma kawai a ranar. Saboda saliha ce, mai addini ce. Na biyu sai manzo Allah ya ce idan ka ce mata ta yi, za ta yi. In ka rantse mata za ta ce ba sai ka rantse ba. In baka gari za ta kiyaye ka, ta kiyaye ma dukiyarka, ta kiyaye kanta. Saliha mai addini kenan. Kallo kallo kawai za ka ji ranka yayi daɗi. To haka ake so mata su zama mai addini. To sannan ita kuma ba sai manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa irdahu fazawiju. Idan mutum ya zo neman auren yar kuka yadda da addininsa da mutuncinsa, ku aura ma. Wani ya tambaye Sayyidina Ali, wa zan ba yata? Sai ta zawija min taqiyin, in ahabbaha akramaha wa in abgadaha falam yuzlimha. Ka aura wa mai tsoron Allah, in yana son ta ya darajanta ta, in baya son ta ba zai zalunce ta ba. Abu nawa ake so kenan? Tsoron Allah, addini, mutunci. Tsoron Allah, addini, mutunci. Da zaman faɗa a nan muka ce mahaddacin Alƙur'ani, yarka za ka ɗauka ka bashi, a dangin yar a ɗebo mutum 70 yan wuta a sa su aljanna saboda ta auri makarancin Alƙur'ani. Tsoron Allah ya ƙare a gunsu ai. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Waye malamin ba mai Alƙur'ani ba? Wasu kaji ana can malaman mu na ilimi, malaman mu na Alƙur'ani, ba a bambantawa ai. Ai ilmu gaba ɗaya na cikin Alƙur'ani. Me ya saka mai Ƙur'ani shi ke da ilimin ai.
Qur'ani shine ilimin. Me aka saukar annabi? Alqur'ani shine ƙarshen ilimi yayi. Amma sai ka ji mutum yana cewa ya karanta Alqur'ani, wai ko alwala bai iya ba. A ina? Shi ne yake da alwalar gaba ɗaya? Yake da sallar gaba ɗaya? Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. An gama alwalar gaba ɗaya ta ƙare a cikin wannan aya. Amma a ce wai ya karanta Qur'ani, wai bai iya alwala ba, ko ya karanta Qur'ani bai ma iya tajwidi ba, wai ya gaya maka? Wai ya karanta Qur'ani ba nahawu, wa ya gaya maka? Da tajwidin da nahawu da duk ilimin yana cikin Alqur'ani. Wani mai nahawu ne ya zo ya ce Qur'anin ku da kuke ci da shi gaba ɗaya ranka kaf zan iya muku gyara a kai, in kun bata zan gyara. Allah ma ya kalle shi sai ce to ga wata aya da Allah muna so a mana nahawu a kanta. Sai ce wa sharahu bi thamanin bakasin darahima ma'aduda. Yace ka ji wanda? Yace na ji. Sannan a ayar ba wannan ba, wa asarruhu bida'a, wa asarruhu bida'a. Yace bida'a ga waƙafi mun zuba, wai wannan tawun din ta ƙarshe muke so a mana wasalinta. Sai ce bida'atin mana. Aka ce malam ka faɗi. Eh, wai saboda ga ba'un yawa harfin jarri ne ai, tana cikin hurufin jarri, saboda haka bida'atin, kaga da'atin din sai ya ɗauka akan ismun ne majrurun bibi wa alamatu jarrihi alkasra. Ki sai aje haka bale ce ba haka ba ne, ta kiloga ai can zai je waji ina bi bida'atin. Wannan shi bida'atin ɗin nan ai maf'ulun bihi ne, wa asarruhu bida'atan maf'ulun bihi ne, shi yasa sai zama bunin alal fatihi, ya zama tanwini. Wancan kuma waji'ina bi bida'atin, ga bawun din da aka makala bi bida'atin shine ismin, bi din farko sai zama harfin jarri, bida'atin sai zama ismun majrurun bi. To kaga yanzu aka ce anahu ne zai wasaltu? Ka ba zai wasaltu ba. To saboda haka duk Qur'ani, duk ilimi yana cikin Qur'ani, kamar yadda yake cewa kai bal huwa ayatun bayyinatu, sai ce me? Fi suduril ladzina utul ilm. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Yana nan a zukata wanda muka ba su ilimi. Allah ne ya faɗa, inna ma yakhsha min ibadihi al ulama. Saboda haka uwa mu gode wa Allah, Allah ya gama mana komai. Yasa ga wanda zaka aura, ita ma ga wanda za ta aura. Wannan aure da za a yi gobe, muna fatan Allah ya sa albarka a ciki. Yan uwa sai a mana afuwa, mun zo mun riƙe ba ci gaba da musaffa ba. Na.
Ma'anar muharrama.
Na na.
Ma'anar muharrama wa ya gaba suke tambaya.
Na. To wai ma'anan muharrama, ana tambayi ma'anan muharrama. Aka ce muharrama ita ce, in aka ce wani muharramar wane ce, wato ita ce wanda ba aure tsakanin, wanda kwata-kwata ba aure a cikin a tsakanin kai, ma'ana muharrama wadda aka haramta shine ma'ana muharrama. Kamar kanwarka muharramar ka ce, kamar yarka muharramar ka ce, kamar yayarka muharramar ka ce, uwa muharrama ce. Haka kanwarka shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya muharrama ce. Suna nan cikin hurimar alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul laki wa banatul lakum wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati bi hujurikum min nisaikum allati dakaltum bihin. Ina ga haka ayar take ko? To wannan su ne muharramai. Wannan su ne muharramai wanda ba zai yi ka aure su ba, su ne muharramai waɗannan. Ma'ana muharrama dai wanda ba aure tsakanin kai da ita, ita ce kawai muharrama a taƙaice. Eh, shikenan ko? Alhamdulillah. Na.
Taƙaice haƙƙin miji, haƙƙin mata, ɗan taƙaice.
To haƙƙin miji akan mata, wani ya tambayi annabi ya ce ya rasulullah, ma haƙu zawjati ahadina alai, me haƙƙin matar ɗayan mu akan shi? Sai annabi ya ce an tu'imaha iza da'imta wa taksuwa iza tasayta wala tadribil wajha. Manzo Allah ya ce haƙƙin matar ɗayan ku akan shi shine ya ciye da ita idan ya ci, ya tufata da ita in ya tufata, kai ya daga hannu ya mare ta, inji annabi.
Haƙƙin mace ne kar ka dake ta. Idan ka ci ka ta ci, in ka tafata ka tafatar da ita. Kar ka bar ta huntu tsira, kar ka bar tsirecin ta a waje. Sannan haƙƙin miji akan mata, Annabi ya ce kar ki shigo masa da wanda baya so cikin gidan shi. Kar ki ba da ƙofa wanda baya so ya shigo cikin gidan shi. Sannan kar ya mai neme ki ki hana ki kanshi. Haƙƙinsa ne ke ki miƙa kanshi gare shi. Kar ki hana kanki, wani haƙƙinsa ne. Saboda haka wannan a taƙaice kenan. Ba a so a dake ta, ba a so a zage ta, ba a so a ci mutuncinta. Yar talakawa, yar wacece, yar matsiyata, in ba kaddara ba ma me za san aure ki? Zan iya bubbuge shi yadda zan canja hula haka zan iya canja mace. Saboda haka ba a mun wasa, ba a mun kaza, kai kuma awa. Kai kuma awa a gun mace. Wanda shedan ma ya suke yake tsoron su. Saboda haka haƙƙin yana da yawa sosai. Babban sinadari da shine haƙuri. Ka yi haƙuri wajen zama da ita. In ka yi haƙuri to ka sha maganin ta gaba ɗaya. Annabi ma sai da ya haƙuri, wata ne ya ce matansa wata guda zan yi ba zan shigo gurin ku ba. Wata guda cif. Ka san rai ya ɓaci? Kwana 29 sai ya shigo. Yana shigowa ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin sai ta rai. Ta ce ya Rasulullahi wata ɗaya ka ba mu ba. Ka ji ba? Ta ce wata ɗaya ka ba mu amma kuma ka 29. Sai annabi ya ce ai wata yana yin 29. Ba shi kenan ba? Haƙuri ake yi da su, sai da haƙuri. In ba haƙuri ɗin su ka ringa canje-canje kenan. Sai ka yi haƙuri matuƙa wurin zama da su. Manzon Allah sai ya shiga ya ce ina wanda rigarta ta yage ta kan ɗinke mata. Aiki ya miki wa, barin taya ki shara, barin miki wanke-wanke, zauna in kin wanke in ɗaure miki, kawo nama in yanka miki, kawo kabewa in fere miki, barin miki kaza. Aka ce albasa ne baya tabawa saboda yana bakin mala'iku, ba sa son wari. Amma ba ka ba duk aiki yana wa mata. Kauna da so da ya nuna musu har na Ummu Salama ta ce ni wa ka fi so ne a cikin mu ne? Su tara, ta ce wa ka fi so? Yace wannan tambaya taki babba ce, ba zan amsa miki kaɗai ba sai kun taru. Da nan sun taru su tara a gidan Annabi a Madina, gidan da ba irinsa. Sai ta daga hannu ta ce ya Rasulullahi wa ka fi so, ga mu tara. Annabi yi shiru na jan hankali. Can sai ya daga kansa mai albarka da idanunsa masu albarka, ya kalle su, suka kalle shi. Ya subhanallah, angon da ba taɓa yin irinsa ba. Annabi a tsaye, ai kowa gurgu ne, shi kaɗai na tsayayyen, ba shi da doro, ga gashin har kafaɗa, ga idanun dara-dara, farin fari kal, bakin baki kal, tsakanin farin da bakin an sa wani ja an kewaye, cikin jan aka zuba wani bulu-bulu yana kyalle hakan nan, ga dogon wuya sambal, ga dogon hanci, daga ƙasa aka ja hancin sai aka ɗan tankwasa shi, sai aka ajiye wani ɗan tabo akan hancin da aka taɓa masa a yaƙi. Sannan ga goshin a buɗe, ga girar a haɗe, ga kwarin idan manya-manya, ga bakinsa sal, ga haƙwaran farare kal, ga su nan kowane tsakanin haƙorin da ushiriya, ushiriyar tsakiyar sai tafi sauran faɗi. Sannan da ya haka kuma sai Allah masa babban baki na adantawa ba na muni ba. In ya maka murmushi haske ne ke fitowa ta tsakanin haƙwaran. Wa ashnabu sagirin in tabassama yanjali ka habbi gamamin aula kalbarki yalmau. In ya maka murmushi, Shehu ya ce haƙwaransa haske ne ke fitowa tsakanin haƙwaran, yadda ka san kankara a ruwan sama, yadda ka san walƙiya a hadiri cikin dare. Da irin wannan kallon ya kalli matan. Ta ce tambaya ta ya rasu, ka san har sun ruɗe. Sai da ta yi shiru ba me ma tambayan ne ma tukuna, saboda ya kalle ta kawai. Subhanallah, kallo kawai in ya maka an gama. In kai kafiri ne ya sa ka a gaba, kallo ɗaya zai ma an gama imtihani, an kai inda za ka yi kayi wusuli, karɓi ka zama ɗan aljanna kawai, an gama. Ya shiru ya kalle su. Ai shi yasa aka ce baya yawan kallon mutane, kullum kansa a sunkuye ne. In kullum kan a sunkuye ne, in zai kalla sai dan yi harara kaɗan haka, saboda in ya kura ma ido sai ka zama mace. Kai ba namiji ba ne yanzu in Annabi ya kura ma idon sai ya kalli matan sai ta ce ya Rasulullahi wa ka fi so a cikin mu? Ga mu tara, ga mu tara. Ashe a wancan tambayar da ta yi masa ta baya, ya kirawo makerinsa ya kera masa zobe na azurfa guda tara. Kowace in yi zuwa gaisa ya cire ce kin ga wannan, ajiye min shi sai ran da na tambaya, kar ki gaya wa kowa, daga ni sai ke sai Allah, ɓoye min shi. Sai ta kai ta ɓoye, wannan ma ɓoye min shi, kar ki gaya wa kowa. Su taran ya raba musu zobe kafin ya zo kan wannan tambayar ta biyu.
Da aka zo a tabi shi da sai yake ce musu, wanda na fi so, eh, akwai a cikin ku tana nan, wata ran mun zauna da ita a ɗaki, na ba ta ajiyan zobe, na ce kar ta gaya wa kowa, ta ɓoye sai ran da na tambaye ta. Tana nan a cikin ku, ta san kanta, ita na fi so. Ita na fi so, in ji manzon Allah. Kowace sai shiru, sai ta yi tunanin a ɗaki ba akwai ajiyar zobe. Sai ta silale cikin ɗaki. Ai na ajiye ne, sai ta ɗauko, ta kunce, ta duba, ta duba, a'a, ashe ni annabi fi so ban sani ba. Ashe ni annabi fi so ban sani ba. Kaga wannan hikima ce yasa a ciki. Saboda ba da haƙƙi, Allah ya taimake mu. Na daidai Allah ya ba mu lada. Na kuskure Allah ya yafe mana. Idan su adabi ya shigo ɓangaren magana a janabin annabi ko alqur'ani, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka yadda muka taru a nan ka tara mu gaban annabi haka. Allah muna roƙonka ya rabbal alamin yadda muka haɗu a nan Allah ka sa mu tashi ba zunubi ko ɗaya a jikin. Wannan aure da za a yi, Allah ya ƙara albarka ciki. Malam da ya yi sanadiyar haɗuwar mu, haɗuwa ta Allah ta annabi. Kullum ina faɗa malam ranar Juma'a ya je garin shi da almajiransa, ban taɓa ganin shi, bai taɓa ganin mu ba. Kawai sai dai labari haɗuwa ta ruhi. Ya je maka sallar Juma'a ya ce kawai mun zo muku ziyara ne dan Allah. Daga nan shi kenan kawai sai kuma zumunci ya shiga. Duk abin da za mu ko a waya ya gani ko ba a faɗa ba, yanzu na za ga ya tura almajirai sun je. Ko na daɗi ko na rashin daɗi. Rashi da aka yi na tsohuwa da shi aka yi jana'iza, na iyalina da mutanensa aka yi jana'iza, lokacin baya gari ma amma ya tura aka yi. Saboda haka mu da malam sai dai Allah, haɗuwa ce ta Allah yadda yake hidimtawa. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan abu da yake na hidima na jama'a, Allah ya ƙara masa haske, ya ƙara masa sutura, Allah ya ƙara masa buɗi, ya ƙara masa fatahi. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya ƙara haske a cikin rayuwa da mu da shi duka, Allah ya sa mu gama lafiya kalau. Ƴan uwa da suke ba da goyon baya in za a yi karatu a zo a haɗu a karanta Alƙur'ani, muna roƙon Allah ta'ala da mu da su duka, Allah sa Alƙur'ani ya cece mu ya ba mu ceto. Muna roƙon Allah ta'ala wannan gari na Hadeja Allah ya ƙara mishi albarka, jihar gaba ɗaya Allah ya ƙara mata albarka, jihohinmu na Najeriya duka muna roƙon Allah ta'ala irin su Yobe ya sa mana albarka a cikin su, ƙananan hukumomin mu duka irin su Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade da sauran ƙananan hukumomin mu duka, Allah ya sa musu albarka, ya sa rayuwa albarka. Marasa lafiya mai ba su lafiya, masu lafiya ya ƙara mana lafiya. Muna roƙon Allah magabatan mu da suka gabaci mu Allah ya ji kansu da gafara, mu da suka bari kuma Allah albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka na taimakon addini. Muna roƙon Allah ta'ala wanda ake bi bashi Allah biya kowa bashin sa, wanda yake neman aure Allah ya bashi abin yin aure, wanda ba shi da gida Allah ya hore mar gida, wanda kuma gidan yana da shi ya markunci Allah ka yalwata mana. Muna roƙon ka ya Allah ya Ubangiji, gonakin mu, kasuwannin mu Allah ka sa albarka a ciki. Duk abin da muka sa a gaba na harka Allah muna roƙon ka ya rabbal alamin, Allah ka sa albarka a ciki, Allah ka sa mu yi shi lafiya mu gama shi lafiya. Auren da za a yi na goban nan na waɗannan yara, Ubangiji Allah sa albarka a ciki, Allah sa a yi shi lafiya a zauna lafiya. Masu neman karatu na Alƙur'ani a ko'ina suke, Allah ya ba su subati, ba su karatu na tsoron Allah, ba su karatun da zai zama amfani da su da mu da iyayensu da iyayenmu gaba ɗaya, duniyar mu da lahirar mu ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum an kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, karamakallah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, muna godiya mai yawa mara adadi. 'Yan uwa masu sauraro, kun dai ji irin abubuwan da muka sha yanzu. Mun sha abubuwa banda ma maganganu akan auren. Da aka zo aka saka ma Qur'ani,